إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka zo za a yi yaƙin Handak ko yaƙin Ahzab, ana ginar ramin da yake kewaye Madina, bayan shawara da Salman Farisi ya ba da cewa idan rundunoni sun kama su yaƙi haka sun ga ba su iya tunkarar su gaba da gaba, ya ce su suna gina rami ne. Sai manzo Allah ya karɓi wannan shawara. A lokacin da aka zo ana gina wannan rami ne, sai wata wutsiya ta dutse ta gilma a cikin gini. Bayan su yi su yi sun kasa, sai su gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shiga ramin da kanshi, ya karɓi diga a hannu, da yi datsa na farko sai dutsen ya yi kyasti na wuta, ya yi bismillah, ya yi datsa na biyu, sai ya miƙe ya ce an nuna mini cewa wannan addini nawa mun ci daulolin Farisa da Rum. Ya sake yin datsa na biyu, an nuna mini cewa wannan addini nawa ya je har ga babbar coci wadda take Sana'a, ƙasar Yaman ta yanzu. Wannan alkawali ne da ake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar mishi da wannan bayan rasuwar shi. Sahabbai sun kai addinin na a wuraren da aka ce addinin sai ya kai. A zamanin Umar radiyallahu anhu, ƙasashe kamar a yanzu Azerbaijan da Armenia duk suna cikin daular musulunci. A lokacin da aka samu saɓanin karatun Ƙur'ani a zamanin Usman, asali Ƙur'ani da aka fara dikita karatun shi a wannan yanki ne. Kaga alƙawali da Allah ya manzon shi ya cika. Sai dai kamar yadda alkawali ne da Allah ya yi mishi cewa addinin zai kai gabas da yamma, mafita da mafaɗar rana, to addini ya kai. Amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna yana jiye muna tsoron lokacin da zai zo wanda makiya za su yi muna ribdugu, za su kewaye mu dama da hagu. Ya ce za su afka mana kamar yadda idan aka samu majiwata yunwa suna da yawa ga kwana abincin da bai sai kai kawo ba, za su yi sabce da shi. Suka ce ya Rasulullah, saboda ƙarancin mu a wannan lokaci? Manzo Allah ya ce la, kuna da yawa, sai dai yawan ku kamar kunhon teku ne wanda yake bai da fa'ida. Yace suka tambaye su me ke kawo wannan din, ya gaya musu dalilin shine son duniya da kyamar mutuwa da sauransu. Almuhimmi abin da mu muke son mu yi magana akan shine lalle ne addinin nan yana fuskantar makiya. Makiya akwai wanda musuluncin ya tarar da su, Akwai wanda samuwar musulunci ne kuma ya haifar da su. Wayanda musulunci ya riga ya tarar da su, daman su suna adawa ne da duk wani addini da duk wani tunani wanda yake zai aje ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam ba tare da ya zama dabba ba. Wannan shine Allah ya ba mu labarin ɗaya daga cikin gimshiƙan wayannan, shine As-Samiri a cikin Suratu Taha. Samiri in malaman tarihi da tafsiri suka ce ana jingina shi ne ga garin su Samurra. To shi wane ne As-Samiri? Bincike ya nuna cewa yana daga cikin su ma zari'a ce banta Banu Isra'il, mana asalin shi ba Yahude ne. To amma wa'anda ya iske ai su ma Banu Isra'il in ne, me ya bambanta shi da su kenan? Shi yasa wasu daga cikin malamai ba su ɗauki wannan ba cewa yana daga cikinsu. Sai dai abun da ya zo da shi shine na bautar ɗan maraƙi. Wannan tsohon addini ne wanda yanzu an yi samun shi a yankin Indiya da wani yanki na Nepal wanda suke bautar shanu. A Indiya akwai su, ana samu kaɗan daga ciki a yanki na Nepal. Shi yasa malaman tarihi suka ce asalin shi daga can yake. A gurguje, shi wannan Asamiri in yana daga cikin wanda suka assasa wannan ƙungiya ta Yahudawa da mutane suka yi sani da abin da ake kira Freemasonry. To wannan kuma su ne asali babban ko maki na harko na duk abin da yake ba wai sai musulunci ba. Suna yaƙar musulunci, suna yaƙar kiristanci, hatta da yahudancin yaƙa suke yi. Duk abun da yake moral ce suna yaƙa shi ne. Amma musuluncin ya yi zane musu, ya yi shige musu ido, saboda musuluncin ne yake ba da kariya, domin sauran addinai kusan baka da kariya a kan ka iya afkawa a ciki. Shi yasa haɗari wanda a kan shi ne asalin shi ne maudu'in huɗubanmu, wanda ya kunno ma mutane kai shine wannan abubuwan da daga cikin program insu, plan insu na raunata musulmi shine rarraba kawo, rarraba kai, raba kan musulmi. To kuma mun shigo wani yanayi wanda kusa abubuwan ya yi tasiri ƙwarai a kanmu. Raba kan musulmi ta hanyoyi da dama. Daga ciki akwai raba musulmi a matsayinsu na ƙasashe, ta yadda wata ƙasa ba ta jin cewa abin da ya shahi wacce ne ita ma ya shahe ta. Wannan an riga an wuce shi. Asali ya ginu ne a matsayin shi na aƙida ta ƙarshe lokacin da suka ce suka kashe khalifa wanda shine Muhammad Thani kahin Kamal Ataturk. Kahin kashe ma Kamal ko kahin Kamal ya zo ya watsar da daula ta musulunci, kashe Muhammad Thani shine asali abubuwan da ya kawo wannan. Sai zamanto yanzu muna nan Niger, Nigeria, Niger, Algeria, Mali, Niger da sauransu, kowane daga cikinsu mafi karamci idan ka ɗauka mutum 7 cikin 10 musulmi ne, amma kuma kowane yana jin abin da yake faruwa a can bai shahi shi ba. Abin da yake faruwa a ƙasa misali kamar Mali ko a ƙasa kamar Algeria ko ƙasa kamar Libi, ƙasa kamar Chad, ƙasa kamar Najeriya, sai wani da yake jin shi ɗan Nijar ne sai yana ganin abin bai shahe shi ba. Sai zamanto an cire muna musulunci a matsayin shine abun da yake jagorancin mu, sai aka bar mu da abun da ake kira jinsiya, ma'ana muna mu kawai 'yan ƙasa kaza ne. Wannan ne abun tutiya mu, shine muke bugun gaba da shi, a mu 'yan ƙasa kaza ne. To sai mi kuma? To wannan yana daga cikin babban sharrin da musulmi suke ciki a yau, kuma da dama ba su ankara da shi ba. Abun bakin ciki shine idan ka ga mutane suna sauraron labaru ko suna yada labarai, wani lokaci abubuwan bakin ciki ne ke faruwa a wani wuri ga wasu musulmi, amma dai dan yana wata ƙasa ne, to sai har mutum lokacin da yake ba da labarin kana ji a cikin salon maganar shi ko salon ba da labarin shi kamar abun yana faranta mishi da rai ne. Abun kuma 'yan uwan shi yake samarwa a musulmi ne abun yake faruwa gare su, amma ji yake kamar abun ya faranta mishi da rai. Me yasa? Saboda an sanya mana wa'annan iyakokin kawai, wanda mu musulmi Allah ya kira mu ne ya ce umma ce guda, al'umma shine al'umma, ma'ana mu ba mu da frontier, musulunci baya da iyaka.
Abun da yake faruwa ga musulmi wanda yake shin da musulmin da yake misali Peru ko musulmin da yake Greenland ko ina ne, in dai musulmi ne ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in har baka ji cewa ya shahe ka ba, to kai musuluncin ka ake tambaya wani irin musulunci ne. Anya ko kai musulmin ne? Kar ka je wai balle abin da yake a nan cikin gida har ya zamanto in abu ya shahi yanki kaza ne, region kaza, kabila kaza, har mutane suna ganin babu ruwansu, har mutane suna ganin abin bai shahe su ba, har ma wani a fakaice zai ci wa calama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matsala ce mai girma, ba abu ne na wasa ba. Matsala ce mai girma akan kuma aƙidaka. Ba wai yanzu mutanen da suke cikin matsalar ake magana ba, ba waɗanda abubuwan yake shahuwa ba da su ake ba. A su dama Allah ya jarabe su ne da wani abu. Daga cikin hikimomin mai yiwuwa wasu Allah ya ba su darajar shahada idan matsala ce ta tashi hankali, wanda aka kashe ba gaira ba saba, mai yiwuwa ya samu darajar shahada, kaga shi abun ya zama alheri gare shi. Amma yanzu tambayar kai ne a matsayinka na musulmi, kuma abun yana faruwa, labari yana zo maka, baka damu da shi ba. Misalai guda biyu kaɗai. Tun da aka ƙare wannan tiyatar da aka yi, domin tiyatar ne ga wanda ya san tahiyar duniya, tiyatar tsakanin yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, da dama daga cikinmu ba wanda yake yanzu tunani abin da ke faruwa ga 'yan uwanmu a Palestine. Tsakani da Allah haka ne ko ba haka ne ba? Amma kuma ba wata sahiya ta Allah sai an kashe mutane, amma hankalinmu baya zuwa gare shi. Wancan dama an yi ta turo muna shine ta hanyoyin yada bayanai, sai mutum ya ini ko ya kwana cikin dare yana kallon labarai, Isra'ila ta kai hari, a Iran ta maida ta tattake wuri kaza, shikenan tiyatar in ayi an kare. Menene bayan haka? Ko kuma kai musuluncin ka ya tsaya akan wannan ne? A daidai kuma lokacin da ake ta ana yi a nan kuma ga yaƙi a cikin gida, nan kusa gare mu ƙasar Sudan, musulmi ne su, ba wai wata ƙasa ce daga waje ba, a'a musulmi ne gaba ɗayansu, amma sun ɗauki makamai suna yaƙar juna. Menene muke yi musu? Ko kuma abin ma muna jin ya shahi mu, ko kuma muna gani kawai wani abu ne kamar yadda 'yan boko ke cewa fait divers ne. Matsalar shine idan har baka himmantu da al'amarin musulmi da musulunci ba, to Allah ba zai himmantu da kai ba. Allah ya kiyashe mu. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da yan uwantaka ta musulunci. Shi yasa a zuwan shi Madina, abu na farko da ya shine haɗa wane ɗan yanki kaza ne, muhajiri ne, an haɗa shi ya zama ɗan uwa da ɗan yanki kaza wanda yake mutumin Madina ne. Wannan yan uwantaka a karon harin har gadon juna suke yi. Mutanen Madina sun yi abin da Allah ya yaba musu aka haka nan, wanda aka ce ɗan uwanka ne wani daga wata ƙasa yake, musamman a lokacin da su kankan suke fama da wannan rabuwar Kano, har ya kai inda mutum zai raba gidan shi, ya raba gonar shi, in yana da mata hiye da guda ya ce ma wance ya zaɓi wanda yake so, ya sake ta ta yi idda ta koma ga hannu wancan. Wannan abun da suka yi sai Allah ya tattara shi a wuri guda cikin Qur'ani, sai ya nuna mana cewa baiwa ce haɗin kan, sai ce wa allafa baina qulubihim. Allah ne ya ga dama ya haɗa zukatansu wuri guda. Wallau an fakta ma fil ardi ma allafta baina qulubihim. Da za ka ciyar da duk abin da ke doron ƙasa ba za ka iya haɗa zukatansu ba, amma Allah ne ya ga dama cikin ni'imar shi da fallashi ya haɗa maka zukatansu. Menene ya kamata mu mu yi saboda kiyaye ko ƙoƙarin dawo da haɗin kan? Domin mu yarda kawai mu rasa shi. Haɗin kan tsakani da Allah babu sha tsakanin musulmi, duk muna mai da gaba gabas muna sallah. Wani ta rana mukan taru mu yi sahu guda, amma zukatanmu a rarrabe suke.
Idan ma mutum bai furta da baki ba, a cikin salon shi, magungunan shi da ayyukan shi yana nuna kamar yana jin daɗi ko yana farin cikin abin da ke faruwa da musulmi a wuri kaza ko a wuri kaza. Wannan yana da tasiri ko yana da illa ga kai aƙidarka ta musulmi. To mun riga mun rasa wannan haɗin kai, yanzu ya za mu yi mu dawo da shi? Ya za a yi ya zamanto musulmi duk inda suke su zamanto suna ji ma juna ciyo, kamar yadda manzo Allah ya ce mana: masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul a'da'i bil humma was sihr. Misalin mumini wajen kama ma juna da suke yi, tausayin juna, goyon bayan juna, kamar ganga jiki guda ce, ta yadda idan an samu wata gaba ba ta lahiya, sai sauran gaɓoɓin su yi mata kara. Ɗan farcen shi ne ke ciwo na ƙafa, amma sai jiki ya karɓi, ya ɗauki zahi, sai ya kasa kwana, don kawai jikin ya nuna cewa duk tare ake, abu ɗaya ne. To mu ya za mu yi mu dawo da irin wannan? Daga ciki shine himmantuwa da al'amarin musulmi ko ina yake, kamance da shi wane ne, ɗan wane yanki ne, ɗan wace ƙabila ne, ɗan wace ƙasa ne, ɗan wace jiha ne. Ka yi ƙoƙari ka wuce wannan matakin, ka yi yaƙi da zuciyarka, domin abu ne da yana buƙatar ka yi yaƙi da zuciyarka. Ana nan bancin maƙiya addini suna nan suna ƙoƙari azazzala wannan huta, akwai kuma son zuciya, akwai kuma yaƙi na shaiɗan shi karan kanshi. Abubuwa sun zane maka da yawa ne, to ka yi wannan yaƙi saboda ka wuce wannan mataki. Ka manta da yanki da jinsi da duk wannan, ka manta da su, don kowanne daga cikinsu ka ɗauko ka kawo ba wani abu ne wanda zai kai ka nesa ba. Idan ka ɗauko misali jinsi ne, kai ɗan ƙabila kaza ne ko kai ɗan gida kaza ne, ta'assubanci kenan ko, sai a tambaye ka menene ka ba Allah, nawa ne ka biya Allah da Allah ya sa ka hito fami kaza? Ka biya shi wani abu ne? Kenan ba ƙoƙarin ka ba ne. To yanzu da shi Allah ya kaddara ka zamanto kai ɗan ƙabila kaza ne, ɗan fami kaza ne, ɗan yanki kaza ne, menene kai mishi na ka nuna ka gode? Komi. To a wuce wurin, ka manta da kai ina ka hito, ina ne yankinka, ina ne ƙabilarka, wane jinsi ne kai, ka sa musulunci a gaba. Wannan shine zai baka mataki na farko da za ka iya kamawa don ka iya ka himmantu da al'amarin musulmi. Abu na biyu shine hatta da labarai da muke samu yanzu, ana cutar da misali musulmi a ƙasar China. Tsakani da Allah, da dama daga cikin musulmi suna da wannan labari? Kaɗan ne. Don ko labarin muka tashi nema, ba irin wannan muke nema ba, sai irin wanda kawai ake tunkuɗo mana shi. In ba haka ba, ana cutar da musulmi a China ko a yankin Tibet ko wannan da ake cewa Lewi Guro, ba ana cutar da su ba? Ana cutar da musulmi a Ceceni, ana kashe musulmi a Bosnia, ana kashe musulmi a yankuna da dama na duniya. Ko da baka da labarin, mataki na biyu shine cikin abun da za ka yi, ka yi addu'a. Addu'a da manzo Allah ya karantar da mu wadda take sa ka ji cewa kai musulmi ne kuma duk abin da ya shahe musulmi ya shahe ka, shine kada ka bari rana ta hito ta faɗi ka yi musu addu'a ba su musulmin. Ya Allah, ka taimaki musulmi duk inda suke a duniya. Ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmi a ko'ina a duniya. Ka sauke wani farali. Sai addu'ar ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi: Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Ka yawaita a cikin ranka kuma ka ji cewa kana son ne al'amarin musulmi ya zamanto ka himmantu da shi. Duk inda aka taɓa musulmi, ka ji an taɓa wani shaƙiƙin ka ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Mataki na uku ko abu na uku a matsayi na shawara, lalle lalle ne duk abubuwan da aka san yana kawo rabuwar kanun mutane su rabu da shi, su nisance shi. In labari ne da yake zuwa yanzu ta hanyar réseaux sociaux, ba lalle ba ne, ba dole ba ne in an baka labarin kai ma sai ka yaɗar. Akwai abubuwan da tada hankali ne suke, akwai abubuwan da suna harzika zukata ne har ka ji kana kyamar yanki kaza, kabila kaza. A daina. An yi kusa dab da a kai mutane a nan, musamman ma ƙasashen ga namu guda biyu, Nijar, Najeriya, ai dab da a ɗauki gaba ɗayan musulmi a haɗa su haɗa da wata ƙabila. Babu alheri a cikin shi. Babu alheri ko misƙal zarat. Amma kuma wayanda suke yi ba daina su kai ba. Mu ne ya kamata mu tashi tsaye mu yi ƙoƙarin mun yaƙi wannan abun. Lokacin da abun yake zakuwa sai ake nuna mana tashin hankali ma wata ƙabila ce take yin shi. Kun ba gaskiya ba ne, kowa yana ciki. Dole sai mun yaƙi wannan abu. Mu tsaya mu yi tsayin daka akan addini ne ya zamanto shine abun tutiye mu, shine muke sawa gaba. Eh, an taɓa kai, kai wane ne? Kai irin na Salman al-Farisi. A daidai lokacin da suke zamnawa, ni ne wane ɗan wane kabila kaza, aka ce to ya kai Salman, kaifa baka gabatar da kanka? Yace ana Salman ibn al-Islam, ni ne Salman kawai dan musulunci, ni babana shine musulunci. Manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait, Salman namu ne, yana daga cikin ma ahalin annabta. In ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Salman yana ciki. Me ya jawo wannan shine himmantuwa da musulunci. In ba haka ba shi ba Farisi ne. Ma'ana mafi karanci ka ce yanzu dan Iran ne, duk da Farisa a da in tahi wannan tahi Iran faɗi. Amma me ya jawo mishi wannan daraja shine himmantuwa da al'amarin musulunci. Wata rana an ga Abu Zar Jundub bin Junada ya hito da shi da wani bawan shi Alhabashi. Sai ga irin ɗinkin da ya yi ma kan shi shine ya yi ma bawan. Salo takalmin da yake saye da su irin shi yake saye da su. Komi. Aka ce ya Aba Abdurrahman, menene haka kuma ka kawo mutane wani abu da ba sani ba? Sai ce ai wata rana ne shaidan ya sani ni talallabiya. Mun saba dan saɓani ne ni da Bilal. Sai ni ce mishi kai dan bakan mace. Manzo Allah yana ji sai huskarsa ta yi ja, ya ɓata rai. Ya ce innaka mur'un fika jahiliya, har yanzu jahiliya tana tare da kai Abu Zar. Har yanzu kana rayuwa ne a lokacin da musulunci bai zo ba. Ya ce za ka aibanta shi da launin fatar uwarshi, to menene laihi? Wani laihi ne ya yi ma Allah da ya zamanto shine launin fatar shi? Ya ce daga yau wannan yana daga cikin ɗabi'a ce ta jahiliya, ma'ana wanda kaga yana yin shi yana rayuwa ne lokacin da ba musulunci, ma'ana sallar shi da azumin shi kamar bai yi tunda ba musulunci. Ya ce to daga ran nan nima manzo Allah alƙawali cewa in dai irin wannan abun da zai kawo nuna bambanci ko ta kaka yake, zan toshe wannan kawa. Kuma mu yi ƙoƙari kowa ta abun da ɓangaren shi, abun da ya sai yana iyawa, abun da zai sa da hakan musulmi ya haɗu, dan girma Allah mu mai da hankali ga wannan. Rabuwar kanu ba ta da alheri ko misƙala zarati. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من منكر الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألك هو عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.